Jama'a 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato akwai abubuwan da suke faruwa a cikin wannan zamani waɗanda suke da ban tsoro da ban takaici, musamman dangane da al'umman mu malam.
Na'am malam.
Yan uwa ku yi haƙuri, sunana Tahir Shu'aibu, wanda muke tare da shi
Abubakar Sani.
Wato malam, abinda ya sa ni cikin gaggawa na gayyace ka dangane da al'amarin da ya shafi wani muhimmin al'amari, domin mu ji ta bakinka bisa hali da ɗabi'a da mutanenmu suka samu kansu a ciki.
Na'am.
Mutanenmu ba sa zuwa makaranta su fahimci abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce su yi dangane da al'amarin da ya shafi yau da gobe na al'amarin da ya shafi ɗabi'a ko kuma halin zamantakewa.
Na'am.
Mutanenmu suna zamtowa a cikin jahilci, kuma suna so su rinƙa yin aiki, kuma wai a ganinsu wannan ya zamana cewa an kalle shi a matsayin abin da ya shafi ilimi ko kuma abin da ya dace.
Na'am.
Ba yadda za a yi Allah Maɗaukakin Sarki ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, a kai ga kun saba ma wannan abun, kuma wai aikin da kuka yi ya zamo daidai.
Bi naba'in fatabayyanu. Ƙwarai da gaske.
Akarmakalla, al'umman mutanenmu a yau ba san daraja na rai ba, ba su san kima da mutuntaka na al'amarin da ya shafi ɗan adam ba.
Allah shiga mata malam.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala qad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat.
Na'am. Min
Maganar da zan yi a nan gurin dangane da wannan baiwar Allah ne, mutum mai kirki, a abin da ya bayyana malamar islamiyya ce. Daga tambaya, kamar yadda masu ba da labari suka faɗa, wai aka mata sharri da ƙage cewa ai ɓarauniya ce. Wannan ya kai ga sai da aka yi sanadiyyar rayuwarta. Da wannan ne nake so bawan Allah, bayan Allah, ku saurara ku ji abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa dangane da al'amarin da ya shafi rai. Malam zai mana bayani. Akar makalla, ina so don Allah ka jawo mana wata aya, ina ga a cikin Suratu Ali Imran, da Allah Maɗaukakin Sarki ya gama bayani dangane da al'amarin da ya shafi wannan da ya ma ɗan uwansa baƙin ciki har aka kai ga ya kashe shi, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a.
Na'am. Katabna ala bani Isra'il. Na'am. Ghayri nafsin aw fasadin ka'annama qatala nafsan ahyaha ka'annama.
Akwai wata aya ma wanda sai kai bayanin wannan ne wa mutane sannan zan jawo ta.
Na'am.
Na'am.
To ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato wannan maudu'in malam, maudu'i ne mai matuƙar daraja kuma mai muhimmancin da ya kamata a ce kowa ya san shi.
Na'am.
Abu na farko kafin fara magana, Allah muke roƙo da ya dacar da mu akan duk abin da za mu faɗa.
Amin.
Wato malam, wannan aya da ka jawo, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ta ne idan muka lura da aya ta take kafin ita.
Na'am.
Allah yana ba mu labari dangane da wato ‘ya'yan Annabi Adam, wanda malaman tarihi suke ce ma Ƙabila da Habila. Ɗaya wato ya gabato da ƙurbana, wato kamar ka ce baiko bisa ga aiki da aikata na alkhairi. Kamar yadda muka sani a da, idan kai aikata aiki na gari kana so Allah ya karɓa, to alamun cewa Allah ya karɓa shine kaga wuta ta cinye wannan abin da ka gabato da shi.
Na'am.
To Allah ya ce fataqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Allah sai ya karɓa aikin ɗaya sai bai karɓa na ɗayan ba. To hakan sai zanto wutar hassada ta ci ɗayan har ta kai ga ya salwantar da ran ɗan uwansa.
Mm.
Bayan da ya salwantar da ran ɗan uwan nasa, wato sai ya rasa kuma yadda zai yi da wannan ɗan uwan nasa. Ma'ana ya birne shi, ya kai shi wani wuri ya jefar, bai ma san yadda zai ba, har sai da Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga hikimarsa ya turo da ainihin wato ghuraba, kamar ka ce hankaka, suna faɗa da juna, har Allah ya nuna masa kaifa yuwari sawata akhihi, yanda zai birne wannan ɗan uwan nasa.
Mm.
To bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana wannan, sai Allah ya ce min ajli dhalika katabna ala bani Isra'ila. Daga wannan ne ko sakamakon haka ne sai muka wato wajabta muka sanya ga banu Isra'ila cewa annahu man qatala nafsan, duk wanda ya kashe rai, Allah sai kawo shi da kurman yafi, man qatala nafsan.
Na'am. Mm.
Kaga nan ba ma a ce rai mumini ba.
Ba ma Ba ma musulman rai ba.
Yawwa, ba musulmin rai ba. Sai Allah ya ce to fa ka'annama qatala nasa jami'a, ai kaman ya kashe mutane ne gaba ɗaya.
Na'am.
Wa man ahyahu, ko wanda ya raya wani rai, ma'ana ya ƙyale ran wani, Wato sai Allah ya ce fa ka'annama ahya nasa jami'a, kamar kayi taimako ne wajen cewa dukkanin mutane su rayu.
Ya sanadiyar rayuwar wani. Na'am.
To mu kalli hikima na Allah madaukakin sarki ƙarƙashin haka. Wato sai ya sanya tsaro dangane da ran mutum, ko kuma ka ce dangane da ɗan adam ɗaukaci gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Shi yasa akwai hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, saboda ya nuna wa mutane muhimmancin rai na ɗan adam, annabi yake cewa duk wanda ya kashe wani, duk wani rai da aka kashe a ban ƙasa, annabi bai ce rai mumini ba fa, annabi ya ce duk wani rai da aka ɗauka a ban ƙasa, sai wannan ɗan ɗan annabi Adam ɗin ya kasance yana da wani kamashi na zunubi.
Na'am.
Mu kalli wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sakamakon muhimmanci na ran ɗan adam.
Yanzu mutane da suke irin wannan, rashin sani ne ko ganganci ne a ganinka?
Yawwa. To wannan malam za mu ce duka biyun ne. Ta ɓangaren farko mu ce ganganci, ta ɓangare na biyu sai mu ce rashin sani, wanda rashin sani galibi shi ke janyo ganganci ne. Mutumin da yake da ilimi da sani bisa ga shari'a, Allah zai taimaka masa wajen fahimtar abubuwa da yadda ya kamata a gudanar da su.
Akwai uzuri akan haka?
Ai kaga babu uzuri akan jahilci, musamman wanda yake rayuwa cikin al'ummar musulmi. Ta ina zai ce Allah Maɗaukakin sarki zai mai uzuri bisa ga rashin sani?
Na'am.
Mutumin da yake yanki, musamman ƙasar mu ta Najeriya, a Najeriya mu ce yammaci ko mu ce ɓangaren ainihin wato arewaci na Najeriya, ba ka da uzuri da za ka je gobe kiyama a matsayin cewa kai kana da uzurin cewa baka san wani abu na shari'ar Allah ba.
To malam, sakamakon yanayi na lokaci, insha Allah in aka yi sallah za mu dawo.
Na'am ya shi.
Akwai wata aya da Allah Maɗaukakin sarki ya bayani dangane da nauyi da wanda ya ɗauki ran wani zai samu kanshi a ciki, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya mai wannan tani. Amma insha Allah ta'ala sai in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu bayan an yi sallah yanzu za mu ƙara dawowa insha Allah.
To masha Allah.